نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. A cikin wannan littafi mai suna La Ilaha Illallahu da ma'ananta da sharaɗinta da abin da ke warware ta har ma da falalanta, na Abu Abdullah Muhammad bin Ruslan, inda muke karantawa a wannan masallaci mai albarka wanda take ƙofar gidan sarkin ƙofa, Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ci kansa da rahama, a wannan gari tamu ta Zaria, kuma a jihar Kaduna, kuma a wannan ƙasar namu na Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu sati da ya wuce ya tsaya a sharhin da Fauzan Fauzan ya yi ma hadithin Ma'azu ɗan Jabal, hadithin Abdullahi ɗan Abbas, inda manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya aiki Ma'azu ɗan Jabal zuwa Yaman domin da'awa. Farkon abin da annabi ya ce kira mutanen Yaman shine kalimatu shahada, tare da ga su mutane ne a halin kitabi, ma'ana malamai ne, amma da wannan annabi ce a fara musu da kalmar shahada, sannan sun fahimta ko an kai ga haka sai a zo sallah, sannan in sun fahimta to sannan sai a zo zakka. Mala ya mana sharhi, nuna mana wannan hadithin ci abin da yake nuna mana shine mahimmancin da'awa, kuma mai da'awa in yaji zai fara da kalmar shahada ne. Ba wani location, ba wani mutum za a waye gari ka tsaya a gaban shi ya zama ya wadatu da Allah ba sai an gaya mashi ba, ba shi. Haka kuma ba wani yanayi da mutane za su tsinci kansu a ce ai a sai an gaya musu tauhidi ba a dai je wani abu. Ilimin gane wannan da kyau. Kuma wannan shine kamar yadda mala ya faɗa, da yawa kasawan masu da'awan yau ba su cika damuwa da janibin Allah ba, idai a kira mutane zuwa ga wasu abubuwa na ma'amala, amma ma'amala da Allah ko oho. Kila mun gane wannan da kyau. To wannan kuskure ne in ji malam. Duk sanda aka ɗora mutane aka mahimmantar musu da wasu abu ba tauhidi ne kan gaba ba, to shikenan matsala kuma ta samu. Kila mun gane, Allah ya tsare mu. To za mu ɗora, ko bari mu ɗauki wannan sharhin a yau.
Alhamis, 17 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Mala ya ce fa kulli rasulin awwal ma yabda bid-da'wati. Yace kowane manzo farkon abin da yake fara wurin da'awansa, yabda bi shahadati Allah ilaha illallah, yana farawa ne da kalmar shahada. Kowane manzo, duk abin da ka ji an ce wani manzo ya koyar, to sai da ya fara da tauhidi. Ila mun gane wannan da kyau. Wannan shine ma base assignment ɗin annabawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudillaha wajtanibu taghut. Allah ya ce hakika mun tayar ma kowace al'umma, mun aika mata da manzo. Da'awan manzan shine an ubudillaha, bautata ma Allah, wajtanibu taghut, sannan kuma ku nisanci taghut. Duk annabawa da ka sani, ba wani annabi da ya hau wannan ƙasar ya zo ya rayu a harkan da'awarsa ya koma zuwa ga Allah ba da tauhidi ya fara ba, kuma a da'awarsa ya zama babu tauhidi ba. Wannan shine farko. Soyayya akan ta ake kullawa, kiyayya ma akan ta ake kullawa. Kila mun gane wannan da kyau. Yace fa yad'u ila tauhid, sai ya kira zuwa ga tauhidi. Fa yad'u ila tauhid, sai su kira zuwa ga tauhidi. Wa ila tashil aqida, ko kuma zuwa ga gyaran aqidu. Ita wannan aqidar kullun ana son a rinka tsaftace ta da gyara ta fiye da yadda kake tsaftace suturanka, fiye da yadda kake tsaftace jikinka. Me ya halari ma haka ya faɗa, awwal ma yajibu alal mukallafi, sai ce me? Tasihu imani. Farkon abin da mukallaf ya kamata ya kula da shi, to ya tsaftace imaninsa. Ila mun gane, in wannan wurin bai tsaftatu ba, duk kwalliyan da kai kai kazami ne. In kuma nan ya tsaftatu, duk yadda ka tsinci kanka da ƙarancin kyawun sutura, wallahi kai ne tsaftatacce. Shi yasa mu rinka kallon junanmu da janibin Allah, ba janibin suturu ba. Wallahi akwai wanda za a gan shi gashi janibin sutura fes fes, amma zuciyarsa wallahi ta fi shadda ɗoyi, wallahi ta fi shadda ɗoyi. Akwai wanda za ka gan shi gashi jugu-jugu, amma zuciyarsa ya fi turare ƙanshi. Rubba ash'asa akbara law aqsama ala allahi la abara. Wanda za a gan shi ash'asa akbara, talaka ne fitik, ta nuna shi irin lamba ɗaya ɗin nan. Kila mun gano wannan da kyau, ta ko'ina ta fito, miskini ne. La'annal faƙara, domin talauci ta zauna a jikin shi ta yi ɗaiɗai. Jama'an gano wannan da kyau ko? Amma wallahi abin da yake matsayin shi a wurin Allah, da zai rantse sai Allah ya mai, sai Allah ya barantar da shi. Ila mu gano wannan da kyau. To amma yanzu ga mun fi mai da hankali mu tsaftace jikunan mu, ma zuciya ko oho, ita ne kuma mahallin da Allah ke kallo. Wa nafsu wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wattaqawaha. Allah sai da ya rantse da rai da abin da ya daidaita ta, sannan kuma ya sanar da ita abu mai kyau da aka santa. Shi sa malai ya faɗa, ya ce duka ba wani annabi face sai da ya kira zuwa ga gyaran aƙida. Amma yanzu ga sai ya ga mutum ya tsabtace. Yanzu akwai, yanzu ka rinka lura ka ga shagon mai hula ma yadda ake layi, ko ba haka ba? Kowa yana sai ya ga ya fito ƙarƙara. Janibin mutane dai a ce lafiya lau, ya sa riga mai tsada, turare mai tsada. To tsada yaya tsadan zuciya kuma?
Duk annaba sun kira zuwa ga gyaran aqida. Thumma ba'da zalika, sannan bayan wannan, ya amuruhum bi baqiyati awamirid din. Sannan kuma bayan wannan sai kuma annabi ya koma yana kiransu kuma zuwa ga sauran al'amuran addini. Kun gano wannan da ke ko? Falau faradna, ya ce da a ce za a fallanta mana annal mujtama'a sara ba'idan an riya an riba, ya ce da a ce zai zo gashi a ce environment ta yi nisa daga riba, wa yakhafizu an salat, sannan tana kiyaye sallah, ba ta cin riba kuma tana kiyaye sallah, wa tamtali'ul masajidu, sannan kuma tana cika masallatai. In an kira sallah a ce environment za a cika masallaci. Wa kullu amali tu'mala, da dukkan wani aikin da take aikatawa. Ta ce ga environment, ga wani yanki, in ka zo tsab-tsab ba ta cin riba. Ka ga cin riba fitina ne. Innal ladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba, mithlu ar-riba, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Wa man ja'ahu maw'izatan min rabbi fantaha falahu ma salam, falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aho ga cin riba babban fitina ne. Allah ya ce wa'inda suke cin riba ba sa fitowa kabarinsu face suna fitowa kaman mutumin da shedan ya shafe shi, shedanu suka shafe shi, ne mai farfadiya. Duk mai cin riba zai tashi da farfadiyar lahira, zai fito kabari yana faɗi yana tashi. Abin da yasa Allah zai musu wannan hukuma, suna cewa innamal bai'u mithlu riba, suna cewa ai ciniki ma kaman riba ma kaman ciniki ne, duk ɗaya ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, bayan ba ɗaya ba ne, Allah ya halasta ciniki ne ya haramta me? Ya haramta ce riba. Allah ya ce fa man ja'ahu mau'izatan min rabbi, duk wanda wa'azi ya zo masa daga wurin ubangijinsa, fanta sai ya hannu baya ci. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce wa amru ila Allah, al'amarin sa na wurin Allah. Wa man ada, wanda ya dawo ya ci gaba da ci, fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga za su dawama a ciki. Kila mun gane wannan da kyau. Wata ayin ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, ku bar abin da kuke ci na riba in kun kasance mummunai. Ina wannan yana nuna maka cin riba yana nuna ƙarancin imanin mai ci. Allah ya ce fa in lam taf'alu, matukan ba ku hannu ba, fa azannu bi harbin min Allah wa rasuli, ku yi shirin yaƙi da Allah da manzan Allah. Karawa za a yi, bugawa za a yi tsakanin Allah da maciya riba. Ka ko san faɗan ba za ta yi kyau ba. Wanda ya ce zai faɗa da Allah, kai ka san zai kai labari ba. Ya ce riba yana faɗa da Allah ne. Allah ya ce fa in tubtum, in kun tuba, falakum ru'usa amwalakum, kuna da asalin dukiyanku, ba za a zalunce ku ba. To kaga cin riba fitina ce. Muhammad Abdu a cikin tafsirinsa ya ce kai mai cin riba da aya ta ce zai fito mai farfadiya kamar wanda shedan ya shafe shi, ya ce tun a duniya ne, in dukiyar ta kai dukiya ta riba in ta yawa sai Allah ya rusa ta. Ku kalli bankuna mana, wasu bankunan ba za ka ji sun zama tarihi ba, galibi suna ale-ale da riba. To kaga riba yana nuna maka cin shi hadari ne. To da a ce mai da'awa zai zo ya mai da hankali a ce ga wata al'umma ita ba ta ce riba, kaga ta kuɓuta. Wa ya hafizu anin salat, sannan tana kiyaye sallah kuma ba ta taruku salat.
Domin jinkiri da sallah, in kaga baka sallah ba za ka rabauta ba. In kaga baka sallah akan lokaci ba za ka kai labari ba. Wala hazza fil Islami liman taraka salat. Babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Duk wanda kaga ya bar sallah, lamarin sallah bata dame shi ba, to ba wani abin da zai yi muhimmanci a wurinsa ba shi wallahi. In kaga ka damu da sallah, to ka jira ka gani, komai na Allah sai kaga yana da muhimmanci. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, Allah ya ce wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya. Allah ya ce sai aka shafe wasu mutane da wasu mutane. ‘Yan banza suka tafi, ‘yan kirki suka tafi, sai ‘yan banza suka biyo baya. To su wayance ‘yan banzan da aka shafe su ne suka yi? Allah ya ce adaa'u salata, sun tozatar da sallah. Ba su ba sallah haƙƙinta ba, ba su yi ta akan lokacinta ba. Wattaba'u shahawat, suka koma suna bin son zuciyarsu. In dai lamarin sallah bai da muhimmanci, duk wanda ya ga baya sallah sai ya zama ƙwarya-ƙwaryen dabba a cikin mutane. Domin ita dabba ita ce kawai biyan sha'awanta kawai take yi. Kila mun gane, duk abin da ga dabba tana yi mata daɗi ne. To duk wanda ya koma tozartar da sallah zai zama ƙwarya-ƙwaryen dabba, duk abin da ya mashi daɗi zai rinƙa yi. Shine wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu Allah zai jefa su cikin wutar gayya. Kila mun gane wannan da kyau. Kenan kaga yana nuna maka tozartar da sallah, kiyaye sallah abu ne mai muhimmanci. Sallah tana daga cikin mabudan arziki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquhum wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah. Wastabir alaiha, sannan su doge akanta. Ma'ana ka tsaya tsaya yanzu an jima gobe jibi, ka tabbatar iyalanka sun muhimmantar da sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arzikin su ba. Nahnu narzuquhum, mu ne masu azurta su. Arziki yana wajen mu ne. Sababin da zai sa mu azurta su ya zama suna sallah. Wal aqibatu littaqwa. Aqiba mai kyau na masu jin tsoron Allah ne. Kaga ashe sallah babban magana ne. To da shine malai ce da ce ga wata environment sara ba'idan anin riba, ta yi nisa da cin riba, wa hafizu anin salat, tana kiyaye sallah, wa tamtali'ul masajid, tana cika masallatai, da an kira sallah za a zo a yi sallah. Wa kullu amal tu'mala, dukkan wani aiki a shari'a za ga tana aikata. Lakin laysa hunaka ikhlasun fi tauhid, sai dai bata tsarkake Allah ba wurin tauhidi. A wannan yanayin kuma wurin janibin tauhidi an bata a baya, ta kibe. Fahim yad'una ghayra lahi, sun koma suna kiran wani Allah, ba fa sa ce riba, suna sallah, duk wani ibada suna yi, amma janibin tauhidi kuma zero. Sun koma suna kiran wani Allah. Yad'una al-anbiya wa awliya, suna kiran annabawa da waliyai, wa salihin, da salihan bayi, wal qubur, da kaburbura. Mala ya ce fala fa'ida tafi amalihim, wallahi ba fa'ida a wannan aikin nasu, duka aikin banza suka yi. Gida mun gane wannan da kyau. Wannan annoban tana cin al'umma a yau, ko ba haka ba ne ba? Ga an cika masallaci hamsu salawatu da juma'a, ba wata juma'a da ba a cika ta. Ɗaya ɗan masallacin da za a ga babu attendance, wallahi ɗaya ne. Amma kuma wurin janibin tauhidi a masallacin ma sai ga mutum da hoton Shehu a wuya, ko ba haka ba ne ba? A wuyan shi zai gan shi, ko a ƙirjin shi da bajan Shehu. Wani a ƙugun shi akwai guru, wani a ainihin kafaɗarsa akwai laya, akwai kambu, akwai baru uwa uba.
Ga yanar rakace, amma fa ga sallah. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Ga sallah. Wani war haka yanzu ya dawo kabari tun dare, ya je kafa goshi a kai. Wani an bayi sa'a a ce ya fito 1:30 na dare, ya sa fararen kaya, ya taka sai ya tafi kofan Galadima, nan ne buƙata za ta biya. Wani a ce bakin kaya. Gina mun gane. Ya wuce sati 2 na fito wancan gidan zani sallah. Gina mun gane. Ko kafin shi na fito zan je tafsiri, na ga wani mutum da baƙaƙen kaya mala, na fitowa na haska shi da mashin, na ce to na gane ka. Kila mun gane. An ba shi dawafi da daddare. Sati 2 da ya wuce kuma na gan shi da fararen kaya. An bai sa'a. Kun manta ne, akwai wani mutum da yake tasowa daga can wurin lokos, wurin kofan kuyan bana, baya magana da kowa. In ya kamo hanya za a ga yana ta, an ba shi wasu wuridi, yana ta kira. Inda take karewa a ƙofar masallacin nan namu, da ya zo sai ya kwana, ya wani zagawa sau uku. Kun manta ne? Kun tuna ko? Sai wani zagaye, wani haka, wani haka. An ba shi. Ba an ce kwar gidan Damba mai sa'a ba, ya zo ya samu sa'a. Shi ko Damba mai sa'a ba irin wannan sa'an ya samu ba. Haka ne ba, ba haka ne ba? Wallahi malam, kar kai mamaki. An ce ne je ka ƙofar gidan Damba mai sa'a kai dawafi guda uku, nan sa'an ka take. Gidan ba mai sa'a ba wannan ne sa'an shi ba. Sa'an shi masallaci ne da makaranta. Sa'an shi janibin Allah ne. Kai ku hasara ka zo yi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Ya sa goshi a ƙasa. Kun fahimta? Mala ya ce to waɗannan da ka gansu, fala fa'ida tafi amalihim, ba fa'ida cikin ayyukansu. Haula ilaisu muslimina, ya ce waɗannan ba musulmai ba ne. To kaji kuwa kuma suna sallah. Ba aka yi faɗa ba, suna cika masallaci da sallah. Wannan ita ce ba a so mu faɗa. To kuma gashi ƙarara a littattafai, gashi ƙarara mala. Mutane suna ganin kawai in suka mai da hankali wurin sallah shikenan sun biya. Wallahi baka biya ba. Wallahi baka biya ba. Irin waɗannan ne muka karanta, to ba yadda za a yi kuma mu da haka muke ma'amala yi. Yaji an ce to kaji kuma suna kafirta mutane. A'a, ba mu kafirta kowa ba. Mu dai muna karanta karatu. Ila mun gane wannan da kyau. Karatu dai muke bayani. Wane mu da kafirta wani? Amma dai ka sani, in aka ce ka mai da hankali wajen sallah da ayyuka a musulunci kaf, amma za ka faɗi ka kira wani, to wannan sallan ba ta da amfani. Shi ake so ka gani. Kila mun gani. Za ka sa goshinka a kabari, wannan sallan ba ta da amfani. Kila mun gane wannan. Za ka zana ƙato a gidanku a ƙofar gida, wannan sallan ba ta da amfani. Za ka sanya shi a ɗaki a shagonka, shi yake azurtawa, wannan sallan naka ba ta da amfani. Za ka manna a mota, shi ke tsarewa maganin haɗari, to wannan sallan ba ta da amfani. Ilimin gani. Tsohuwa ki sa a ɗaki, ki ce ai albarka ne, mai albarka duk fitintunu shi yake tarewa, wallahi sallan ki bai da amfani. To abin da kika sani wallahi baki san shi ba, tunda baki san Allah ba. Jama'an gano wannan da kyau ko? Yace haula ilaisu muslimina ma sallu, duk yanda suka yi sallah din kuma wa samu suka yi azumi, in yanda suka yi sallah suka yi azumi, malai ce ba musulmai ba ne. Jama'an gano wannan da kyau ko? Isa jama'a, tsakani da Allah ƙalubale akan mu. Tauhidin nan fa sai an ji an karanta shi.
Har 'yan izala ko wanda wannan gaba a sake suke, ba su mai da hankali wurin wannan janibin ba. Daga kawai ana dai mu'amala wurin sallah, amma wajen tauhidi, wurin sanin Allah, wurin gyaran aƙidu ko oho. Yasa wasu kake ganin sun narke da waɗanda ba mu ba. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? To ɗauke ƙafan ka za a yi. Malai ce wannan sharhi Fauzan Fauzan yayi a cikin Kitabut Tauhid, I'anatul Mustafid, shafi na 99 za ga wannan sharhi nan malai ya kwafo. Ci gaba ya ce wa an Thauban radiyallahu anhu, an samu daga Thauban, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bina da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, manzo Allah ya ce bakhin bakhin, ya ce hamsun ma athqalahunna fil mizan la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wal waladun salih yutawaffa lil mar'il muslimi wa yahtasibuhu. Rawahu al-Bazzar wa rawahu an-Nisa'i wa Ibn Hibban wa Hakim an Abi Salma radiyallahu anhu wa rawahu Ahmadu an Abi Umama wa sahu Albani. Jama'a, ga wata hadisi da za ta fito da falalan la ilaha illallah. Yace bakhim bakhim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ana al'amari mai ban sha'awa ko al'amari mai girma mai cike da alheri. Domin kalman bakh, malamai suka ce kalimatun tuqalu lil istihsan al-amr wa ta'zim al-khair. Yace kalman ba kalma ce wadda take ana faɗinta wurin nuna kyawun al'amari da girmansa da alheri. Yake yana bakhin bakhin, ana nuna kai wannan abu ya kai ƙurewa wurin kyau, ya kai ƙurewa wurin girma, ya tattara alheri. To kaman yana sai ya ce maka ne ga wani al'amari wanda ya kai makura wurin girma, wurin alkhairi, wurin kyau. Menene? Ya ce hamsum, abubuwa biyar, ma azqalahunna fil mizan, kai ba abin da ya kai su nawaye mizani. Waɗannan abubuwa guda biyar ba abin da ya kai su nawaye mizani jama'a. Idan abin da ke da alaka da nawaye mizani babban al'amari ne. Ba ka samun tsira, ba ka samun rayuwa ingantacciya ran kiyama sai ma'auninka ya nauyi. Wal wazni yawma idhin lil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah ya ce ma'auni na ranar kiyama gaskiya ne. Eh, za na auna aiki ba. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda duk ma'aunin sa ya nauyi, fa ulaika humul muflihun, wa inna su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin sa ya sakwa sakwa, fa ulaika humul ladina khasiru anfusahum, wa inna su ne suka yi asarar rayuwarsu. Fi jahannama khalidun, Allah ya ce suna cikin jahannama za su dawwama a ciki. Wani wurin Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin rabi'a. Ma wanda ma'aunin sa ya nauyi to yana cikin rayuwa yardajiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunin sa ya sakwa sakwa, fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai hawiya? Narun hamiya, wutar Allah mai zafi. To lamarin mizani babban al'amari ne. Shi yasa ya ce to abubuwa guda biyar ma azqaluhunna fil mizan, ba abin da ya kai su nawa ya mizani. Na farko la ilaha illallah, ya ce na farko shine la ilaha illallah. Ya Allah gafata malam, kore ma Allah shirka. Ka yawaita faɗin wannan zai nawaya maka mizani, kuma ka faɗa ka san ma'anansa.
La ma'budu bi haqqin illa Allah. Babu mai haƙƙin bauta na gaskiya, ba wanda ake bauta ma da gaskiya sai Allah. To kaji abu na farko yana nawaye mizani. Wa subhanallah, da faɗin subhanallah, tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya. Da ka zauna a ofis, Allah gafarta malam, kakkai sakaci da waɗannan. Kana la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah, sannan kuma godiya ta tabbata ga Allah. Kana yaban Allah. Allah yana jin daɗin yaji ana alhamdulillah, saboda jin daɗi shi ma da kanshi sai da ya gode ma kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wallahu akbar, sannan kuma kana cewa Allah ne mai girma, shine mafi girma akan kowa. Wannan yana nawaye mizani. Jama'an gano wannan da kyau ko? Akan tafi abin mu a wannan wurin. Kaga wannan shine zikiri na sunna mai fa'ida, mai lada, mai gada da yadan Allah. Amma zaka samu ahli sunna ba sa yi. Ilimin gani. Su kuma yan bid'a ba sa waɗannan, sai zikirin bid'a su kuma. Ilimin gani. Su da zikiri sun fi mu zikiri, amma na bid'a. Kun gano wannan? Mu kuma muna da ƙarancin zikirin sunna. To kaga fa duk an faɗi fa. Haka ne ko ba haka ne ba? Kafan zikirin aka karya. Sun mun yi tarayya wurin ɓanna. In izala sai suka karya kafan dama. Ilimin gane. Ahli sunna suka karya wannan. Ɗan ɗariƙa, ‘yan bid'a su kuma suka karya kafan hagu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ya ga mutum ya unda tasbaha, amma wallahi amilatun nasiba. Ilimin gani. Yana yi ma ba natsuwa. Kun gane wannan da kyau ko? Yana ta ja kwas kwas, yana ma fira. Ko ba haka ba? Wanda aka ce mishi kana ta fira kuma gashi kana yi, ya ce ai zuciya ne take yi. Shi wannan kawai alam ne, amma zuciya ita take zikirin. Muka ce ka faɗi. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran. Harshe zikiri ake yi da harshe. Kila mun gane. Zuciya ko ta dan faro, to harshe kuma ga yana motsi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Waɗannan suna nawaye mizani. Kun ji ya faɗi huɗu. Na biyar ya ce walwaladun salih yatawaffa lil mar'il muslimi fa yahtasibu. Yace abu na biyar mai nawaye mizani shine ɗa na gari. Yutawaffa lil mar'il muslim, wanda ɗa na gari ne kuma mahaifin ɗan musulmi ne, sai aka waye gari Allah ya kashe yaron, Allah ya karɓi ran yaron. Ga yaron, ga tauhidi, ga sallah, ga amr bil ma'ruf, ga nahyi anil munkar. San kowa kin wanda ya rasa, ka san nagari na kowa ne. Jama'a, mu daure mi ma ƴaƴan mu tarbiya, mu ba ƴaƴan mu tarbiya. Wallahi za mu sako mu al'umma alkhairi. Kar mu cuci al'umma wanda muke raye da ita da wanda take tahowa. Cutan al'umma kuma shine ka saki 'ya'yanka ba kai musu tarbiya ba. Duk wanda ya saki 'ya'yan shi bai musu tarbiya ba, ya cuci al'umma. Domin al'insan ibnu bi'atuhu, yaro ɗan bi'ansa ne, za a amfana, za a ci gajiya. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu ladanin da yake kira mana sallah ya kira sallah, ai ga yanzu mahaifiyar shi ta amfana da wannan al'umma. Haka ne ko ba haka ne? Ta amfana. To irin wa'annan ga sunan da yawa. Ba za ka haɗa shi da wanda yake kwamushe 'ya'yan mutane ba. Kaga iyayen shi su kuma sun ƙyanƙyashe ma al'umma fitina. Ba za ka haɗa shi da mai sace-sacen kayan mutane ba.
Kila mun gane, ba za ka haɗa shi da wanda ya gyara ɗaki yana tsubbu ba, ba za ka haɗa ba. Jama'a, mun gano wanda ke ko mu daure ni ma 'ya'yanmu tarbiyya. Ko nawa ka kashe, in ka ba su tarbiyya sun san Allah, ka ci nasara. Kila mun gane, ko nawa ka kashe musu suka ci suka sha, amma ba su san Allah ba, ba kai musu tarbiyya ba, aikin banza ne, ba su da bambanci da cin abincin dabbobi. Za su yi ɗirka-ɗirka ne. Rago ma an ka turke shi, wallahi zai ɗirke ki. Sa ma ka turke shi ka ba shi abinci, wallahi zai ɗirke ki. Amma daga bisani fa, duk wanda ya zo kusa da shi sai ya soke shi da ƙaho. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? Ya zama ɗan ta'adda. To haka ne, ka san wasu damuwansu su ne a can a can, amma sun sake 'ya'yansu. Ko nawa ka kashe a jikin ɗanka, in dai ya san Allah, in ka mutu baka bar mishi komai ba, ka bar shi da arziki. Kila mun gane, matuƙar bai san Allah ba, ko me kai mishi, ka bar shi matsiyaci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce na biyar shine ɗa na gari. Yutawaffa lil mar'il muslim fa yahtasibuhu, wanda na ainihin mutum ne musulmi, sai Allah ya karɓi kwanan yara. Fa yahtasibuhu, sai wannan uban sai ya istirja'i, sai ya nemi lada a wajen Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa ahlib li khayran minha. Ila mun gani, ka san yadda rai take son ɗa. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Allah ya ce dukiya da yaya ƙawa ce ta rayuwar duniya. Ilimin gane, rai na son ɗa. Suyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatil muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Cikin nau'in abubuwan jin daɗi da Allah ya ƙirga guda takwas, sai ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata mutane son 'ya'ya mata, wal banina da 'ya'ya, suna son aure, suna son yaya kuma. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Saboda kare yana son ɗa, sai yana son ɗa, shi sai ga annabawa sukan ma Allah magiya Allah ya ba su ɗa. Haka ne ko ba haka ne ba? Kan yi magiya. Nabi Zakariya ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, kaka bani ni kada ya Allah, kai ne mafi gada masu gado. Annabi Ibrahim addu'a yi, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Ke godiya ta tabbata ga Allah da ya bani babban dana shine Isma'il, ya bani kanin shi Ishaq, lalle Ubangiji na mai amsa addu'a. Me ake so a nuna maka? Ashe ya roki Allah ne Allah ya bashi da, Allah kuma ya ɗauka ya bashi. Saboda haka zuciya tana son ɗa. In kaga baka son haihuwa, kai mutumin banza ne. Ƙasa ko wanda yanzu kuma ba sa son haihuwa, bai son haihuwa, in matan ta cika haihuwa ya tsane ta, ya kyare ta. Ko ba haka ba? Ga nan da yawa yau kana gani suna ta family planning, kuma dan zafin gari ne kawai. Wani ya ce matan shi gaskiya ta daina haihuwa. Aka ce me yasa? Ya ce albashin shi, abubuwa sun yi tsada kuma albashin shi ba yi da yawa. Da yadda da ci gaba da haihuwa ba sai ran da aka ƙara mishi albashi. Kaga shi a wurin shi wake bayarwa? Shi a wurin shi albashi. Alhali mai azurtawa waye? Allah ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka sai ya koma ya yi haƙuri, ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya yi istirja'i. Gashi ɗan nan ya shiga mashirai, sai ya mai da al'amari zuwa ga Allah. To wannan da ka gani yana nauyin mizani. Yasa wani nassi na hadisi, a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda Allah ya bashi ɗa ya karɓa, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hallat bihil janna, an bashi aljanna. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah, ba kai raki ba. Ilimin gane, saboda ‘'ya'yan itatuwan zuciya ke, ‘'ya'yan ma'ana samarati kalbihi ke na yana da wannan tasirin. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa yin maɗa tarbiyya yana da matuƙar muhimmanci. In kai mai tarbiyya, in ka koma kana son shi, sai ya zama bonus ne, domin kana son Allah ne yayi. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda ya zama na Allah kake son shi, sai ya zama wannan ƙaunan da kake mashi, kana ƙaunan ɗanka ne, sannan kana ƙaunan shi yana bin Allah, sai ya zama ibada, sai wannan ƙaunan ta tafi har aljanna. Amma in ya zamo ɗan banza, ka koma kana ƙaunan shi, to ba kai ma Allah kara ba. Ina ganin Annabi Nuhu, sai da Allah ya kausasa mishi magana akan ɗansa da ruwan dufa ne ya zo, ko ba haka ba ne ba? Sai ga Annabi Nuhu yana kiran ɗansa, ya bunayya irkab ma'ana, ya kai ɗana, zo ka hau jirgin nan tare da ni, wala takun ma'al kafirina, kakkai kamanceceniya da kafirai. Yaron nan me ya ce? Sa'awi ila jabalin, zan je hau dutse ne, na kin zo baba. Shine ma'ana, ba zan hau jirgin ka ba, ba zan zauna tare da kai ba. Sa'awi ila jabalin, ni zan tafi zuwa ga wancan dutsen ne, ya asumuni min alma, shi zai tsare ni daga ruwa. Ila mun gane. Allah ya ce la asima min amrillah, wallahi ba abin da zai iya tsare shi daga al'amarin Allah. Ba wani inda zai je ya hau ya sha in dai wannan ruwan ne. Nabi Nuhu da ya ga haka sai dawo kuma yana roƙon Allah. Wa nada Nuhu rabbuhu wa qala ya rab inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Sai Annabi Nuhu ya dawo yana kiran Ubangiji, yana cewa innabni min ahli, lallai ɗana yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, lalle alƙawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimina, kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Annabi Nuhu yana roƙon Allah kar ya kashe ɗan shi, kar ya kashe ɗan shi. Kun sa abin da Allah ya ce ma Annabi Nuhu? Ya Annabi Nuhu, sai Allah ya ce ma Annabi Nuhu, ya Nuhu innahu laysa min ahli, ya kai Nuhu, wannan dan bashi cikin iyalanka, innahu amalun ghayra salih, shi aikin shi ba na ƙwarai ba ne ba. Ko raba jaha, shi ba ya haife shi, amma da suka sha bamban a wurin aiki, Allah ya ce a na datse ta. Man abta bihi amaluhu lam yasil nasabahu, duk wanda Allah ya ruguje aikinsa, dangantakarsa ba ta tasiri. Allah ya ce ba yana cikin iyalanka ba ne, innahu amalun ghayr salih, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi. No, kaka kuskura baka tambaye ni abin da baka da ilimi. Allah ya ce inni ya'izuka, ni ina maka gargaɗi, an takuna minal jahilina, kaka zama cikin jahilai ya kai Nuhu. Da ya zama dan kuka mai jama mai uwa ta zagi jifa. Sai Allah ya ce ina jin tsoron kar ka zama cikin jahilai ya kai Nuhu. Yadda Allah ya kausa sama Annabi Nuhu magana. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda Allah ya ga Annabi Nuhu yana son ɗansa. Da wannan duk sanda kai ma ɗanka tarbiyya, wallahi ka koma kana son shi, kana son Allah ne, sai zama ibada kake yi. In ka sake shi ya lalace, wallahi ka koma kana ƙaunar shi kin Allah ne, wanda shi fi yawa. Check and balance. Annabi Ibrahim shi kuma nashi ɗan fa, Annabi Ibrahim ya kira Ismail, Ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a cikin bacci ni ina yanka ka, fanzur ma za tara, me ka gani? Me ka gani ɗana? Na yi mafarki ina yanka ka ba. Kamar yana sai ya gaya mishi zan yanka ka a mafarki, an ce in yanka ka. To ɗan ya samu tarbiyya, ya abati if alma tu'mar, ya kai baba na aikata abin da aka umarce ka. Bai tambaye shi wani ne ya ce ka yanka ni ba. If al ma tu'mar, abin nan da aka umarce ka kowaye ka aikata. Allahu akbar. Kaga wancan ana cewa zo kawo yana naki, wannan zan yanka ka, ya ce to. Kai naka yaron zo ka je gona, ya ce baba ba yau ba. Ya gaskiya ba yau ba. To ya tunanin kan kace zo in yanka ka, za ku yi kokowa. If almatu Umar satajidni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni in Allah da cikin masu abu. Shikenan Allah ya ce falamma aslama, lokacin da suka mika wuya, dan ya yadda a yanka, baban ya yadda zai yanka. Falamma aslama, alifu tasmiya, wa tallahu lil jabin, ya kayar da shi a goshinsa. Wa nadainahu, sai Allah ya kira shi, ya Ibrahimu qad saddaqata ru'ya, ya kai Annabi Ibrahim, haƙiƙa ka gazgata mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, kama haka muke sakan ka masu kyautatawa. Inna kadhalika najzil muhsinina, kama haka ne muke sakan ka masu kyautatawa. Wannan kuma sai yanzu ji yadda Allah yake yaban Annabi Ibrahim, sai aka bashi rank na muhsini, kurewa. Ka zama mai ihsani ya kai Ibrahim. Fadainahum bi dhibhin azim, sai aka fanshe shi da abin yanka mai girma. Wancan an kausasa mishi magana, wannan kuma fa, wannan kuma an yabe shi. Wancan ɗa ya ja aka kausasa mishi, wannan kuma ɗa ya ja aka yi mai, aka yabe shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To amma mu yau sai kaga ɗan banzan ɗama haka jana cewa wai ya fi shiga rai, wai shi ya fi shiga rai. Wallahi tallahi wannan wallahi ɗimaucewa ne, cewa shegen ɗa ya fi shiga rai. Wallahi ya fitan maka rai. Yi ta addu'a kar Allah ya jarrabe mu. In kuma Allah ya ƙaddara, to ka ɗauke shi ka yakice shi gefe, sai zama kai ma Allah kara ne. Kai ta addu'a Allah ya shirya maka, sai ya zama kana ibada kuma bau ibada kake yi, kana addu'a Allah ya shirya, sai Allah ya rinka baka lada. Dama me yi dan zai maka amfani? Ka gan shi ne ka ji daɗi, ko ba haka ba? Ka mutu ya maka addu'a. To shi yana raye ya zama guntu, ka faka shi, kai ta roƙon Allah, Allah ya shirya maka shi, kuma Allah ya rinka baka lada. Ko ka kwanta ka mutu ko bai kula ba, kai ka ci gajiyan haihuwar shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Amma za a ga da yawa ba a kan shi muke ba. Kana kwaba ma ɗan shi, shikenan. Yana yin ɓanna, ka ɗauki mataki ka ba hukuma, sai ya gaba da kai. Kai abin da ya fi lalacewa a makaranta, da za a yi ma yaro ladabi a islamiyya ko a wani makaranta ta addini, wallahi sai ga iyaye na gaba da, suna gaba da malamin, suna gaba da makaranta, suna gaba. Akwai wani liman cikin limamai yana da islamiyya, yarinyan wani mutum cikin mamu ta yi laifi, aka hukunta ta. Ta je gida ta gaya ma baban. Baban yana da sai a masallaci. Liman yana alola, baban ya ce sahu, ya sa wani. Shi liman ya ji ana kabara ne kawai, ya zo ya bi sallah. Ina mun gani sallan isha, sai ya zauna a waje. Ya ashe ya sa wannan ya sallah ne, wai shi ma ya fanshi haushi.
Inda ya da kan mashi ya in ya zo allura ta tono garma, ya ce ne banza da shi. Ya ce da aka zo sallan isha'i lego, malam muna jiranka ne. Ya ce to, ya ce na zo na kabbara sallah. Tun daga lokacin yake cinna mashi wuta, ya cinno mai wannan, ya cinno mai wannan, ya cinno mai wannan. Da aka zo ne za a yi su, aka ce ai an san ka ko da wani kuna ɗanyen ganye, wai me ya sababa da haka? Ya ce shi a tambaye shi ya san abin da ya faru. Ya ce shi wallahi bai sani. Ya ce ya san abin da ya faru. Ya ce haka kawai ya kama momi da duka a makaranta. Dalilin da ya sa duk ake mashi wannan kenan, ya daki momi. Wannan bai ita ce bala'i. Yila mun gane. Amma abin da zai baka mamaki, da zai tura yara ya je koyan duniya kanikanci, wallahi bai daidai ba, haka za a zane shi da kebur, gobe ya je ya godiya, a fatattake shi, ya je ya kaskanta a wajen aiki. Da za a yi kwairinsa ko a ce gashi an dakatar da shi wurin neman duniya, zai je ya kaskanta. Wallahi duk ba wani abu ya kurkuta mu ba wa'annan ne a rayuwa jama'a. Bana juyin mulki ya samu, iyaye sun zamo ƴaƴaye. Wallahi aka take a gidajenmu. Kai barin gaya mana, gida za a ga mutum gashi da suffa a masallaci, amma wallahi ƙaramin yaro ne a gida, shine ƙarami, shine ƙaramin. Matan ta juya shi, ita kuma matan ba ta da sai 'ya'ya su juya ta. To gida ya zama nawa? Ya zama na yara. Kaɗan gidan da wannan ya kuɓuta, in ka ce ba za ka tafi ma a haka ba a yau, to kai ne fitinanne a gida. Duka kakka ce har 'yan izala akwai wanda wallahi duk gidajensu an kwaci, mataye suke juya da 'ya'ya. Bayi da nace to ni ya zan yi? Shine Allah ina neman gama lafiya ne. Yanzu in ka ce za ka ja da yawa, layi abin da ya fa abin da mu muka taso muka gani yanzu bai yiwuwa. Haka ne ko ba haka ne ba? Bai yiwuwa, ba zai yiwu ba. Sai ka bata. In kuma yanzu da ka gani nan su ne fa ni. Yawwa, mamansu ita duk take tsaye, ita ne dan wannan, ai wannan, ai wannan. To dama shugaban mai san malamai ya ce Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yanzu sai ya zama an-nisa'u mene? Qawwamuna 'ala rijal. Wannan maganan haka ne. Haka ta gidajen ke nema ya koma. Allah ka tsare mana imanin mu jama'a. Yace Bazzar ya rawaito wannan hadisi da Nisa'i da Ibn Hibban da Hakim. Sannan da Abi ya ce sannan an Abi Sulma, sannan Ahmad ya rawaito, Abi Umama ya rawaito, Albani ya inganta. Kuma jama'a nan zan tsaya in Allah ya yarda. Amma na ga shugaban mai san malamai ya shigo, kuma ka san dai bana yadda ga irin wannan falala ya same mu ba dan ambacin mana namu rabon ba. Malam Ma'azu ya zo, Muhammad Dukku, Allah ya saka da alkhairi. Kafin sauka zan mika abin magana mu samu su 'yan kalmomi na girma da ilimi sannan da tarbiyya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Karmakallah, bismillah. Na ai an taba.
Ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum. Wato na zan wuce ne, na je na siyo mai, zan koma gida, sai na ga ana karatu, sai na ce to ba ko zan wuce ba, domin hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ka zo za ka wuce ana karatu, to kar ka yadda ka wuce, wato domin wurin dausayin aljanna ne, to ka shiga kai kiwo kai ma. Shi ne na ga kan yi asara zan wuce dausayin aljanna, sai na ce bari in shigo ni ma in kiwo. To na yi kiwon, Allah saka da alheri. In kuna so ku san dausayi, ku tambayi principal, ya san dausayi. Eh, wanda ya ga dausayi da shanu zai wuce, dan Allah ai ba zai iya wuce wurin ba Shanun shi sai ya shiga ya yi kiwo. Saboda haka gaskiya wannan wurin dausayi ne na aljanna. To amma mafi yawa mutane wanda zai wuce an umarce shi ya shigo, to ya wanda yake ciki kuma ya gudu? Kun ga ta ɓaci. Eh, nan raudatun min riyadil janna ne. Mutum wai ya fita, to zai je Allah kishiyan kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ba da iko zama domin a saurari wannan karatu don mu amfana mu rabauta duniya da lahira. Wani malami yana magana yake cewa ai baka sani ba, fita za ka yi ka gudu nan, ai man duniya za ka. To in dai ka zauna nan shikenan, lokacin da ka fita bayan an gama nan kana fita, sai kuma lokacin ne za a buɗe duniyan kuma kawai sai ka je ka samu da sauƙi. To ka gudu nan ka je kana fagan fagan, sai kai ta wahala kawai. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.